Macancanza. Ma'ana irin za ka kasance mutumin da zai zo akwai ɗabi'anka da kawai haka kake, amma kuma akwai ɗabi'ar da aka kasance kuma kuka iya sauya ta bisa shawara na wasu ko bisa wani abu. Misali, in za ka yi wani abu sai a baka shawara bari ko ka yi, to irin ku kuka iya sauke kai ku bari in abun bari ne, ko da kun yi niyyar abun nan da ƙarfi. So yanzu muka fara da zanen secondary line ɗinka, kana da heart line. Inda ya heart line ɗinka gashi nan na zana, hakan na nuna mun cewa ka kasance mutumin da yake ɗan kafewa kan ra'ayinsa, haka kasance mutum mai magana ɗaya, za kuma kasance mutumin da baya da ɓoye-ɓoye, kuma kasance mutumin da ke da son nuna soyayya, haka kuma ka kasance mutumin da bai ɓoye abin da ke zuciyarsa wajen nuna soyayya. Idan kana soyayya da mace, duk abin da ya zamto cewa abu ne mai kyau don ku tanadi rayuwanku, ku yi rayuwa mai kyau, za ka kasance irin wanda za ka zo ku tafi a hakan. Kuma duk abin da taimakon da baka so ka iya gaya mata, abin da ake nufi kenan yanayin heart line ɗinka. So in aka compare da color hannun, kaga cewa ko da baka son abu amma sai ita kuma ta kinga ta dinga yi, kaka iya haƙuri da ita saboda flexibility ɗin ɗabi'u da hannunka ya nuna. Sai brain line ɗinka, kaga ya zo ya doshi wannan duniyar moon kenan. Za ka kasance irin mutumin da yake da yawan nazari, yawan tunane-tunane wasu lamarka haka. Za ka kasance kuma mutumin da yake da hikima wajen yin abu.